Constituency ne kaɗai jama'iyyar Paul Biya ta faɗi. Matasa gabaki ɗaya a Kamaru suka yi Kwankwasiyya suka zaɓe shi. Shi wannan abban da ya ce shi, saboda zahiri mutane suke duba. Ƙarfin Kwankwasiyya kenan a Kamaru. Bai taɓa faɗuwa zaɓe ba Ali Bashir. Kuma shi ne namu, amma ba su fitar da abin kamar inda wannan ya fitar da shi a zahiri aka gani ba. Haka a Chadi, ko zaɓen nan da aka zo aka yi sai da suka zo, wani dalili ne ya sa ban shiga ba. Da dukkanin ƙasashen nan na kusa babu inda ba a yi. To saboda haka muna so ku tsaya sosai akan wannan tsari na da muka yarda da shi, tunda abin yana ƙoƙari, yana tafiya yadda ya dace. Kuma ku yanzu kamar talla kuka ɗauka na ideology ɗin. Wanda bai yarda da ideology ɗin ba, bai yarda da shi ba, kara ma tun farko kar ka shigo. Saboda in ka shigo rigima za a yi ta yi, wannan ya yi can, wancan ya yi can. Saboda siyasar Najeriya yanzu an so ta daɗe tun 1999, wannan Fourth Republic. Allah ya albarkace ta. Saboda haka a hankali ake girgijewa. Ɗan jari hujja ba yadda za a yi shigo cikin wannan tsarin namu ya saki. Haka mu ma ba yadda za mu shiga cikinsu ana rabon kuɗi, ana rabon dukiyar al'umma, mu zauna mu sake da su. Ba zai yiwu ba. Dama can inda ake ta gaurayawan a zo ne shekara 1, shekara 4 ko huɗu da wani abu a juyin mulki, tun ma kafin kowa ya duba kafaɗarsa ta hagu da dama ya gane su waye a ciki. Saboda haka ina roƙonku a madadin su ɗan Kwankwasiyya, wanda watakila ma da sun zo nan sun yi magana, ku je ku tsaya a wannan. Kuma suna sa ido sosai akan mutanen da suke mu, wannan shine ribar mu. A tallata mana ita. Duk wanda yake jin kunyar shi namu ne, tun farko ma bai kamata ya zo shi ba, saboda kowa ya san mu ai, kowa ya san tsarin da muke ciki. Saboda haka lallai ina kira a gare ku da ku tabbatar da cewar kun tsaya akan irin abubuwan da muka yarda da shi. Ni abin da na sani shine yaƙi da ka tafi ku 1000 kun rabu rabe-rabe, gara ku tafi ku 100 tafiyar ku ɗaya. Kuma mu a yanzu a siyasar Kano muna valuing ɗin kowa, komai ƙanƙantar mutum. Ko ƙanƙantar kuturu ne kai, makaho ne kai, ba ka da ko anini, dama shi sa ma muka shiga siyasar. Balantana mai yatsu, balantana mai dama, balantana wani wanda yake kowa da irin mutanensa. Amma abin da muka sani a jihar Kano, kamar inda sanata ya faɗa, mun taho ma wannan zaɓen ba mu da kowa sai Allah, sai talakawan jihar Kano. 2019 mun taho ba mu da kowa sai Allah, sai talakawan jihar Kano da sauran al'umma da 'yan kishin ƙasa. Kowa ya san mun ci zaɓe 2019. 2023 kowa ya san mun ci zaɓe, an yi ƙoƙarin a ƙwace bai ƙwatu ba. To haka kuma in Allah ya yarda, in dai da ranmu nan ko mun haɗa kanmu, mutanen Kano ba masu cin amana ba ne. Wannan ni na sani. Cin amana babu shi. Duk yawancin cin amana ma tsakaninmu ne mu 'yan siyasa. Amma talaka a tsaye yake, musamman akan tafiyarmu, ya yarda da shi. Kowa zai iya rigimarsa, kowa zai iya yin komai, kowa zai iya barin mu. Tunda mun yi asarar gwamna ma gabaki ɗaya da tafiyarsa gabaki ɗaya. Mun rasa. Amma wannan bata sa mun faɗi zaɓe ba, mun ci zaɓen mu. An buga sau biyu. 2015 kun ga abubuwan da suka faru. Kai, 2015 ai da kai muka yi, ba yanzu ka zo ba.
Yes, sir. Yes, sir.
Saboda haka mu ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma mun yarda da samu, mun yarda da rashi. Duk kuma wanda muka samu sai mu gode wa Allah. Wannan shine babban abin da yake kwantar mana da hankali da sauransu. Amma na tabbata duk wani juyi da za a yi, in muka haɗa kanmu nan, mutanen jihar Kano ba za su ci amanar mu wajen tsayawa a ɓangarensu. Domin Ce maganar duk wani wanda yake jihar Kano, ma'ana wanda suka san aikinmu, sun san in muka samu za su samu. Wannan tabbas ne. In kaga wani ya ban mu da bai ban mu dan wai wannan ba haka ba ne, sai dai ya ban mu dan saboda irin son zuciyarsa, an ba shi wani kwangila ko an ba shi wani mukami ko an ba shi kaza ko ina sa rai zai je Abuja a ba shi wani abu, amma dai ba dan a ce wata da wata tafiya da tafi wannan daraja ba. Saboda haka nake jawo hankalinku da ku yi la'akari da wannan. Sannan kuma ku yi ƙoƙari ku haɗa kanku. Shi haɗa kai daɗi ne da shi kuma yana da amfani. Za ku iya taimakawa kanku da kanku. In ja baya kaɗan ga wannan. Za ku iya taimakawa kanku da kanku wajen jin daɗinku da kwanciyar hankalinku da yadda za ku rinƙa gaya wa ko sharing information a tsakaninku, wannan ya ji kaza, wannan ya gaya kaza. Kuma ma ku za ku zauna me ya kawo ku. Saboda Abuja wani guri ne wanda in kai wasa sai ka je ka ɓata a cikinsa. Ka ma manta wai me ya kawo ka. Kowa yana son ya samu ɗan wani abu, kuma babu wani laifi. Ka samu wani abu ka ɗan samu ka ba wanda ya dace ka ba su. Amma dole sai mutum ya san me ya kawo shi kuma ya tsaya ya yi tsakani da Allah. Da yawa mutane za su je su yi abubuwa su bushashe su ko su ci amanar jama'a da mun gani daga 1999 zuwa yanzu. Duk wanda ya yi wannan za ka ga somehow dan dai ba a nazari ne sai mutum ya samu matsala. Bayan za a yi mutane su haɗarin yanzu da muka shiga, da rigimar da muka shiga, da rashin baccin da muka yi, da dukiyar da muka kashe, da ɓacin rai da muka yi. Ko ba wai ran zaɓe ne kawai ko gobe zaɓe ko jibi ba. A yanzu ba gobe ne zaɓe ba. A yanzu ba gobe ne jibi ba. Amma aikin da muke ta yi a na siyasa ne. Mu ba ma daina aikin siyasa. Da a cikinsa muke. Ko Lahadi, ko Litinin, ko Juma'a, ko Asabar, ko Sallah, ko Kirsimeti. Kullum aikin ake yi. Saboda haka investment da ake faɗa ba wai na wani gani ke election. Wani investment ɗin ma tun na mutanenmu ne na primary. Wani investment ɗin tun mutanenmu ne na secondary, wani na university, wani na reka, wani na kaza. Duka haka ɗebo su shekara da yawa. Ga irin su Sanata Rufai Sani Hanga tun 92. Tun 92 wasu suna nan a constituencies ɗinku. Wasu da ƙarfinsu, wasu ƙarfinsu ya ƙare, wasu sun rasu ma sai 'ya'yansu, wani ma jikoki ne.
Ga mu nan sa.
Yanzu ga Sanata Rufai nan wasai.